Cikin ikon Allah, a wannan aiki na bana za mu cewa muna ƙara godiya wa Allah saboda an yi shi an gama zuwa yanzu ba mu samu rasuwa na wani alhaji namu ba, sannan kuma ba mu samu wani rashin lafiya wanda ya fita daga hannunmu, wato ya zama tsananinsa ya yi yawa wanda sai an kai mutum babban asibiti an kwantar da shi ba. An samu mutane da suke da ɗan rashin lafiya, amma yana da alaƙa da stress da gajiya da kuma mura saboda ɗawainiya da aka yi ta yi. So amma alhamdulillah, gaskiya in an ce an ɗauki abin completely, za mu cewa an yi nasara babba. To alhamdulillah, kamar yadda aka saba, in aka zo akan kai mutane garin Madina su je su yi ziyara a wuraren ziyarori da ake zuwa. To a bana ma haka abin ya kasance, kuma a bana an samu wani nasaran da ko dai ba taɓa samu ba ko kuma ya jima a tarihin zuwa aikin hajji na Bauchi, shine alhazan Bauchi a ɗibe su duka a kai su Madina, ta yadda in an dawo da aka sauko daga Mina ba za a sake komawa Madina ba. To gaskiya wannan nasaran, in ma dai ba taɓa yin haka ba, dole ne in kun zo wani shekara sai kun samu alhazan da za su tafi Madina bayan an gama aikin hajji. To amma bana babu wannan, hatta alhazan da muka kalato su na ƙarshe su ma sun je Madina sun dawo. Saboda haka mu yanzu an tashi daga nan Jidda ne kawai direct, babu abin da ya haɗa mu da sake komawa Madina. Gaskiya wannan ba ƙaramin nasara ne babba ba, abin a gode wa Allah a kai da ya yassare mana aka samu wannan dama. Sannan akwai wasu tsaruka da muke ganin ya kamata mu fitar da shi a nan, wani kati da ya kamata mu kanmu mu yi ma alhazanmu, saboda mun jarraba a wannan, mun ba da mutum 10 kati a Mina wanda da biro muka yi shi, mun rubuta musu namban layin su da namban tentin su da kaza, kuma sai muka ga sun riga kowa dawowa. So wannan ya ba mu idean cewa lallai idan muka yi wannan tsarin, muka yi orienting ɗin alhazanmu, so muka ba su wannan, koda an tafi a warwatse, in an tashi kowa zai gane inda yake kuma ya dawo a kan lokaci. To akwai dai wasu abubuwa wanda duka mun yi noticing ɗinsu. A misali, bana sun hana a ɗaura speaker a sama. So wannan shi ma dole za mu yi fito da wani tsari da za mu yi amfani da spiku da ake ajiyewa, mu zama duk angle ɗin su abu na ɗinmu, amma a yi mishi wireless da daga wuri ɗaya zai rinka isar musu. So suna nan dai abubuwan da duk na ɗauki darussa wanda na rubuta su, ina ganin cewa dole in an zo wani shekara mu sake inganta da tsara kyautata tsarin. To abin da ya kamata alhazai dai su gane cewa shi asalin abin da ya kawo mu a ibada ne, kuma shi wannan gari na Makka ya sha bamban da Bauchi ko ya sha bamban da Najeriya. Shi abin da Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Ita Makka ce kadai in kai nufin laifi za a rubuta ma laifi, amma sauran ƙasashe duk a duniya in kai nufin laifi ba kai ba lada za a baka, amma Makka kuma in kai nufin laifin ba kai ba sai a rubuta ma laifi. Saboda haka ita nan ba wai normal irin wurin abin nan ba ne, kowa ya tsaya ya kiyaye abubuwan da aka ɗora mishi, ya kiyaye, musamman salloli a jam'i guda biyar, banda shiga rikici ko faɗa. Duk abin da mutum yake da shi na kuɗinsa ya kiyaye shi daidai gwargwado.